A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tura mana saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Har kullum dai burinmu shine gyara aure. Ya zamanto tsakanin uwar gida da mai gida da amarya da ango ana samun kyakkyawar alaƙa wadda za ta zamanto ta ɗinke har lokacin da za a ce ba ɗaya daga cikinsu. Wannan shine babban manufar. Shi yasa duk lokacin da aka zaƙulo ko aka rairayo wasu fa'idoji za mu yi ƙoƙari mu ɗora muku domin ku amfana kuma ku amfanar. Akwai wani haɗi da wani bawan Allah ya sanar kuma ya ce a sanar da al'umma. To sai ku yi ƙoƙari ku gwada. A duk lokacin da aka ce mutum yana fama da matsalolin da muke ambatawa, to babban hadafin shine ka haɗa kai amfani da shi. Ta nan ne za ka gane ingancin shi da kuma har kai ma ka taimaka ma wani. Masu matsaloli kamar haka. Abin da ya shafi ƙanƙancewar gaba. Mun sha bayani akan abin da ya shafi ƙanƙancewar gaba ba na halitta ba, wanda dama tun da ka taso gabanka ƙarami ne, sai dai idan gaban zai miƙe zai girma. Wannan ba shi ake magana ba. Ana maganan wanda gaban naka kai ka san ba haka yake ba, ko a lokacin da bai miƙe ba sai ya riƙa takurewa, yana zuƙewa, yana shiga ciki, alama na sanyin mara. Da mai fama da fitar farin ruwa ga namiji ga mace, wanda yake fama da zafi wajen fitsari, da kuma wanda yake fama da wato saurin inzali, da kuma macen da take fama da matsanancin ciwon mara, da matar da take jin zafi lokacin saduwa, wannan magani duk zai amfane su bi iznillahi rabbi. Ga yadda za ku haɗa maganin kamar haka. Da farko za a samu kankana kamar wadda kuke gani, yanka ɗaya, ɗaya bisa huɗun wannan. Sai a samu tafarnuwa, wannan dunƙulen da kuke gani gaba ɗayan shi. Za a samu tsamiya ɗanya ƙwara uku. Waɗannan su ne ababen da ake so ka samu. A yayin da ka same su, za ka ɓare ita wannan tafarnuwa, ka ɓare ɓawon, sai ka zuba wato ita tafarnuwan a tukunya dunƙulen gaba ɗaya. Wannan kankana ita ma ba sai ka cire ɓawon ba, haka nan za ka yayyanka ta sai ka zuba ko ki zuba a cikin tukunya. Tsamiya idan an ɓare ɓawon ƙwara uku ita ma sai a zuba. Sai a nemi ruwa lita 4, wato galan ɗaya kenan, ko lita 5 duk zai yi. Sai a zuba a cikin wannan haɗin, sai a ɗaura shi a bisa wuta. Idan an ɗaura shi a bisa wuta za a bar shi ya yi minti 15 zuwa minti 20. To sai a sauke. Idan an sauke sai a samu guri mai kyau mai murfi a zuba shi. In akwai firij sai a sa saboda matsalar lalacewa. In babu firij akwai wato flask, ana iya zuba shi a flask. So wannan haɗin shi za a riƙa amfani da shi da safe in an ci abinci ƙaramin kofi, da daddare in an ci abinci ƙaramin kofi. Sannan ana ba yara wannan haɗin, ana ba dattawa wannan haɗin. Mai ciki za ta sha wannan haɗin wanda cikinta ya kai wata 5 zuwa 6. Wannan shine abin da malam ya ce a gaya muku. Babban hadafin kamar yadda nake faɗa shine a jaraba a gwada. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon gwadawa. Idan kun gwada aka ga an samu abin da ake so, to ya zama wajibi ko ya zama tunasarwa a gare ka, kai ma ka ɗauki bidiyon ka tura ma duk wanda ka ji yana da matsalolin da muka ambata na sanyin mara, toilet infection, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, zafin fitsari, wato ɗaukewar sha'awa, saurin inzali ga namiji. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu waɗannan masu bincike da alkhairi. Mu kuma da muka taya yaɗawa cikin al'umma da kuma wanda za su yaɗa nan gaba, Allah tara mu cikin ladar. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa.
Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.